Domin Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki cewa, "Qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba." Ma'ana shine, ka ce ba na neman lada ga wannan saƙo da ka kawo muku, sai dai soyayya ga makusantana. Allahu akbar, Allahu akbar kabira. Ya ƴan uwa, nan zan dakata saboda ƙarancin lokaci. Ya Allah ta'ala, ka mana tawfiƙi da biyayya da so da ƙauna da yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya Allah, ka taimaki jagoran mu Sheikh Ibrahim Alzakzaky hafizahullah. Ka bar mu tare da shi duk, ya Allah. Sannan ka gaggauta bayyanar ƙa'im wanda da bayyanar ta ne baƙin zaluncin da duniya take ciki zai wuce. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Insha Allah, Madrasatul Ummul Islam Unguwar Yari, Allah ya saka da alkhairi. Sai makaranta ta gaba, Madrasatul Nafsin Nabi Unwala. Madrasatul Nafsin Nabi Unwala.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ummul Khair Ahmad daga Madrasatul Nafsin Nabi Unwala, ƙarƙashin Zuriyar Imam Hujja alaihi salam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ma'anar ilimi a lugha da istilahi, muhimmancin ilimi, matsalolin da ilimi ke fuskanta, hanyoyin warware matsaloli, hanyoyin warware wasu daga cikin matsalolin. Gabatarwa. Nazari da bincike akan ilimi abu ne mai faɗin gaske wanda za mu iya misalta shi da iyo a cikin teku. Amma za mu yi ne a taƙaice kan maudu'in kamar yadda muka gani. Ilimi shi ne mafificin abin da ya kamata a yi amfani da dukiya wajen neman sa, domin kuwa babu abin da ya kai shi daraja. Da ilimi ne ake sanin Allah domin a bauta masa, kuma da shi ne ake sanin haƙƙoƙin kowa domin a bashi. Neman ilimi ibada ne, bita a kansa tasbihi ne, bincike a kansa jihadi ne. Koyar da shi ga wanda bai sani ba sadaka ce, kuma yaɗa shi a cikin masu shi aikin lada ne. Matsalolin da ilimi ke fuskanta kuwa sun samo asali ne daga hukuma, iyaye, malamai, ɗalibai da sauransu. Sannan magance waɗannan matsaloli abu ne sassauƙa wanda kan iya yiwuwa kamar yadda wasu ƙasashe suka warware nasu. Misali, ta hanyar tunani hanyoyin warware su kamar yadda za mu yi bayani a nan gaba. Ma'anar ilimi. Ma'anar ilimi a lugar Larabci. Ilimi na nufin sanin haƙiƙan abin da yake wanda babu shakka ko jahilci a ciki. Ma'anar ilimi a istilahin shari'a. Ilimi na nufin sanin Allah ta'ala da manzon sallallahu ta'ala alaihi wa alihi, da sanin addinin musulunci da yadda za a bauta wa Allah da dalilai ingantattu. Muhimmancin ilimi. Ya ishi ilimi matsayi da daraja ta yadda ko jahili bai so a kira shi da jahili, amma yana jin daɗi a kira shi mai ilimi. A cikin ilimi ake gina tunani da hankulan mutane. Shi yasa idan malami ya gyaru sai a ga al'umma ta gyaru, in kuma ya lalace sai ka ga al'umma ta lalace. Ilimi kan maida rayuwa sassauƙa, domin kuwa shi ne ke samarwa mutane ‘yanci kuma ya ba su damar kaucewa zalunci da danniya, sannan ya ɗora su kan hanyar tsira. Faɗar Allah Maɗaukakin Sarki, shin wanda suke da ilimi za su zama daidai da waɗanda ba su da shi? Suratul Zumar, aya ta 9. Sannan kuma ya ƙara da cewa, lallai waɗanda suka fi kowa tsoron Allah a cikin bayina su ne malamai. Suratul Fatir, aya ta 28. Da ilimi ne Allah ya bayyana fifikon Annabi Adam alaihi salam akan mala'iku, ya umarce su da su yi masa sujjada. Ilimi ya sami wannan daraja ne kasancewarsa hanya zuwa samun jin tsoron Allah da kuma samun dacewa ta har abada. Da yawan hadisan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam da a'imma alaihi salam sun yi magana kan muhimmancin ilimi, ga wasu kaɗan daga ciki. Faɗar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Na ɗaya, alkhairin duniya da lahira yana tare da ilimi, kuma sharrin duniya da lahira yana tare da jahilci. Ihya'u Ulumuddin, juz'i na 1, shafi na 10. Na biyu, da ilimi ne ake wa Allah ɗa'a, ake bauta masa, ake sanin sa da kaɗaita shi. Da shi ne ake sada zumunci, ake kuma sanin halas da haram. Na uku, duk wanda ya kama hanyar ilimi, Allah zai hore masa hanyar aljanna. Na huɗu, mai da hankali kan darussan karatu.
Na ilimi ya fi lada kan sallolin nafila, sadaka, hajji ta nafila.
Da malam, Allah ya saka da alkhairi. Sai makaranta ta gaba ita ce Madrasatul Ansarul Mahdi, Sabuwar Unguwa. Masoya manzo, Madrasatul Ansarul Mahdi, Madrasatul Ansarul Mahdi, Sabuwar Unguwa. To ta ɗau insha Allah. Ne masoya manzo sallallahu. Al-imam, al-imam, imam, al-imam, al-imam, al-imam. Ɗalibai amince wannan ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث للطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم، إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. صدق الله العلي العظيم.
Makaranta ta gaba Madrasatul Baharul Kashimiya, Ƙofar Kaura. Da Allah a gaggauta makaranta da an kira Allah a maza a tawo saboda lokaci. Sannan da Allah ɗalibai da suke tsaye su zazzauna da Allah. Ɗalibai da suke daga nan can a zazzauna da Allah, a samu wuri a zauna. Madrasatul Baharul Kashimiya, Ƙofar Kaura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم، والذين آمنوا وعملوا الصالحات. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى، والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات؟ ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين، والحمد لله رب العالمين.
Madrasatul Bahu Fatimiyya, Allah ya saka da alkhairi. Sai makaranta ta gaba, Madrasatul Ansarul Mahadi Sabo Unguwa. Da Allah gaggauta, lokaci na tafiya. Unguwa Shababul Mahadi, Shababul Mahadi, Allah ya gaggauta a rubu. Da Nurul Anwari.
Barka da sauka Mahamudu, baba ga Fatimatu Zahra, musulmi ku zo mu haɗe kanmu, maulidi na ɗa Rasulullah. Barka da sauka Mahamudu, baba ga Fatimatu Zahra, musulmi ku zo mu haɗe kanmu, maulidi na ɗa Rasulullah. Har na sako Allah ahadi, masanin dukan lamuran duniya, har kayo aƙidu daban-daban, rabana ka samu haɗe kanmu. Marhaba da sauka Mahamudu, baba ga Fatimatu Zahra, musulmi ka zo mu haɗe kanmu, maulidi na ɗa Rasulullah. Sadati da ko auren manzo abba gurin sai da Zahra. Alihi kasa da iyalansa, Fatima, Ali, Hassan da Hussein, har zuwa Imam Mahdi ga Imam Jika sai da Baba da sauka Mahmudu, baba ga Fatimatu Zahra, musulmi ka zo mu haɗe kanmu, maulidi na ɗa Rasulullah. Jinjina ga jagoran tafiya El-Zakzaky zuriyar kubura, Malam Yakubu Uba Gwani, sai bana ka samu haɗe kanmu. Baba da sauka Mahmudu, baba ga Fatimatu Zahra, musulmi ka zo mu haɗe kanmu, maulidi na ɗa Rasulullah. Marhaba da sauka Mahmudu, baba ga Fatimatu Zahra, musulmi ka zo mu haɗe kanmu, maulidi na ɗa Rasulullah. Ɗaliban shababu Imam Mahdi ne muke yin murna, haihuwar Rasulu baban Fatima Azzahra. Ɗaliban shababu Imam Mahdi ne muke yin murna, haihuwar Rasulu baban Fatima Azzahra. Bari na sako Allah masani dukkanin halitta, ka ƙara ban basira in waƙe ɗaha mai Madina. Alihi ka har da iyalan da shugaba. Fatima, Aliyu, Hassan da Husaini na saka ku. Ismi Fatima Abubakar, ɗalibar Shabab Mahdi. Mun fito maulidin ɗaha aiki Abban Zara, ɗaliban shababu.
Insha Allah ɗalibai daga Shababul Mahdi, Allah ya saka da alkhairi. Sai makaranta ta Tajdidul Islam gidan waya. Tajdidul Islam gidan waya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا حبيب الله، السلام عليك يا سيف الله، السلام عليك يا نجيب الله، السلام عليك يا نور الله، السلام عليك يا صفي الله، السلام عليك يا سيف الله، السلام عليك يا معدن الوحي والتنزيل. وصلى الله على محمد وعلى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد. إن شاء الله makaranta ta gaba makarantar Tarbiyatul Islam ɗan Shanya. Tarbiyatul Islam ƴar Shanya. Tarbiyatul
Shaiɗanin rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mu ne ɗalibai daga makarantar Tarbiyyatul Islam ‘yar Shanya. Mun fito a nan ne domin mu gabatar da nasaba ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin waƙe. Dangantakar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Sunan Allah shi muke wa bauta har sallah, Rabbana ka ƙaro tsirarka, gun Rasul manzo mai Makka, ɗalibai kiɗi ba na shakka, dangantakar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi nan wurin Shi ne shugabanmu, manzon Allah Rasulullah. Nan wurin mahaifinsa yanzu na mu gano sa, don mu ƙara ƙaunarsa, manzon Allah Rasulullahi, ɗan Abdullahi, ɗan Abdul Muttalib, ɗan Hashim Rasulullahi, ɗan Abdul Manafi, ɗan Kusayyi manzon Allah, ɗan Kilabi manzon Allah, ɗan Murata manzon Allah, ɗan Ka'abi manzon Allah, ɗan Lu'ayyi manzon Allah, ɗan Galibi manzon Allah, dangantakar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Nan wurin mahaifinsa shi ne shugabanmu, manzon Allah Rasulillahi, ɗan Fihiri manzon Allah, ɗan manzon Allah, ɗan Nasari manzon Allah, ɗan Kinana manzon Allah, ɗan Mata manzon Allah, ɗan manzon Allah, ɗan Yusuf manzon Allah, ɗan manzon Allah, ɗan Ali manzon Allah, ɗan Nazari manzon Allah, ɗan Adnana Rasulullahi, dangantakar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Nan wurin mahaifinsa.
Ɗaliban madrasatul Tarbiyyatul Islam daga Ishanya, Allah ya saka da alkhairi. Sai makaranta ta gaba, madrasatul Shababu Hubbu Ahlul Baiti, Hubbu Ahlul Baiti.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآل محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيب الله، السلام عليك يا صفوة الله، السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا كريم الله، السلام عليك يا mai gaskiya ɗan masu gaskiya, السلام عليك ya mai haƙuri ɗan masu haƙuri, السلام عليك ya mai gaskiya ɗan masu gaskiya, Rasulullahi. To wallahi dole na gaida Rasulullahi, dan shi muka zo duniya, dan shi muke hutawa, dan shi muke yin bacci, dan shi muke sararawa muna yawo muna maulidi. Kai ku taɓa ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya mai fuska fes, mai tufafi fes, shi kaɗai tillin ƙwal can da ba a halitta. Takasan lu'ulu'in duniya ta kira madubin zati. Assalamu alaikum aminullahi isasshe uban isassu. Ya gwanin laƙabi da ƙana'a mazu mazu sutura rama mai suturta tsiraicin bayan Allah. Annabin Allah ƙwaldal mai gidan Sayyida Zahra da Imam Ali sirikin manzon Allah. Mai gidan Shek na fara Shek Yakubu Yahaya Katsina, Allah ya ƙara musu lafiya. Assalamu alaikum.
Ɗaliban madrasatul Shababu Hubbu Ahlul Baiti kenan, Allah ya saka da alkhairi. Sai madrasatul Saudiya Majan Gobir, Saudiya Majan Gobir, da Allah ta hanzarto. Daga ita sai madrasatul
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. صدق الله العلي العظيم.
Gaba da godiya majan godiyar Allah ya saka da alkhairi. Sai madrasatul Irshadu Subyan Dutsen Amare, insha Allah da Allah ya hanzarto. Shi wannan program din insha Allah kamar da aka saba zai ci gaba zuwa dare, kuma a cikin shi da kwai sha'irai mu nan cikin gida, sannan kuma muna da sha'irin da zai zo ya bakunce mu, shi ne Malam Hamza mai Angara, shi ma insha Allah zai zo wanda ya majalisi a wannan wuri domin murna da wannan rana ta Maulidin Manzo sallallahu alaihi wa sallam. Da haka insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Mim.
ما ضل صاحبكم وما غوى.
Ha.
حدائق وأعنابا.
Mim.
ما زاغ البصر وما طغى.
Dal.
دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Ra.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
Sin.
بعذاب الواقع.
Waw.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Ra.
ليغفر الله لك ما تقدم وما تأخر ويتم نعمته عليك.
ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. محمد رسول الله. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى. ما ضل صاحبكم وما غوى. وما ينطق عن الهوى. إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى. ذو مرة فاستوى. وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى. فكان قاب قوسين أو أدنى. فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. أفتمارونه على ما يرى. صدق الله العلي العظيم.
Allahu Akbar. Na ɗaliba kenan daga madrasar.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Insha Allah. Insha Allah ta'ala. Madrasatu Tarbiyatul Islam kuma insha Allah ta'ala wannan makaranta ta tanadar da wani certificate na girmamawa ga gwarzon kare martaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Sheikh Yakub Yahaya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa lafiya, wanda insha Allah ta'ala za mu ainihin kirawo wakilin su malam ɗin, Malam Yakub Idris, domin su anshi wannan certificate. Afwan, Malam Shehu.
Akramakumullahu. Akramakallahu. Mun gama. Makaranta ta gaba ita ce Madrasatul Tariqul Huda.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Manya-manyan baƙi, iyayena, malamaina, yayyena, abokan karatuna, ƙannena, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, wacce ita ce Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Hakima Kabir, ɗaliba daga Madrasatul Tariqul Huda Masanawa. Na tsaya a gabanku ne domin in gabatar muku da ‘yar takaitacciyar tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a garin Makka Ranar Juma'a 17 ga watan Rabi'u Awwal, shekarar giwaye, a ruwayatu Ahlul Bait alaihi salam. Amma a ruwayatu Ahlus Sunna kuwa sun ce an haife shi ranar Litinin 12 ga watan Rabi'u Awwal. An kira wata da shekarar giwaye domin sarkin Habasha a wannan lokacin ya aika da runduna a wannan shekarar a garin Makka dana rusa Ka'aba. A cikin wannan rundunar akwai wata giwa mai girman gaske, sai Allah maɗaukakin sarki ya harkar da wannan rundunar saboda girmamawa da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am, tabbas akwai ayoyi masu yawa da suke magana akan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma daren haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duniya ta yi haske, kuma aka ji wani sauti daga sama yana cewa hakika gaskiya ta zo, ƙarya ta tafi. Kuma mahaifiyarsa sai ta ji wani sauti daga sama yana cewa, ya ke Amina, hakika kin haihi shugaban mutane. Sai ta ji wani sauti daga sama yana cewa hakika Amina kin haifi shugaban mutane, ki ambace shi da Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wasu daga cikin sunayensa masu yawa akwai waɗanda suka shahara, su ne Muhammad da Ahmad. Wannan su ne sunayen Annabi shahararru. Sunan mahaifinsa Abdullahi, sunan mahaifiyar shi Aminatu bintu Abdulwahab, sunan kakan shi Abdul Muttalib bin Hashim. Mahaifin shi ya yi wafati tun yana cikin mahaifiyarsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma mahaifiyarsa ta rasu tun yana ɗan shekara 6. An rufe ta a garin Abuwa, ita gari ce tsakanin Makka da Madina. Kakan shi kuma ya yi wafati yana ɗan shekara 8. Bayan ya rene shi da wasu shekaru, sai amin su Abi Talib alaihi salam ya rene shi. Mata biyu suka rene shi bayan mahaifiyarsa, Suwaibatul Aslamiya da Halimatu Sadiya. Annabi ya taso maraya, kuma ya kasance ana mashi alkunya da Abul Qasim alaihi salam. Yana da shekara 25, yana da shekara 25 bai auri wata ba har sai da yana da shekara 25 bai auri wata ba har sai da ta rasu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da 'ya'ya bakwai. Uku maza su ne Alƙasim, Abdullahi, Alƙasim, Abdullahi, Ibrahim. Sai mata huɗu su ne Ruqayya, Zainab, Umma Kulsimu da Fatima salamullahi alaiha. Kada a ce Annabi bai da 'ya'ya kamar yadda ya zo a ruwayar Shi'a da Sunna. Haɗuwar Shi'a da Sunna sun ce Annabi ya haifi 'ya'ya bakwai kamar yadda kuka ji na ambata. Sannan Alƙasim shine wanda ake ma Annabi alkunya da shi. Ma'ana idan wannan ruwayar ta inganta, duka 'ya'yan Sayyida Khadija ne in banda Ibrahim, shi ɗan Mariya ne ba Misra. Aike an aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayin da ya cika shekara 40 a Makka zuwa ga wannan aike. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tabbas an aiko shi ne ga mutane dan yayi gargaɗi da bishara, kuma yayi bishara da aljanna. Daga nan wurin ne za mu dakata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To ɗalibai daga makaranta Ɗariƙul Huda Masanawa, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allahu ta'ala a nan ne muka kawo ƙarshen karatu daga makarantu. Sai makaranta guda wadda insha Allahu an jima da an zo wannan program za su fara, ita ce za su yi, su ne Madrasatul Fudiya Sabo Ƙofa. Insha Allahu kuma zai kasance wannan program ɗin zai ci gaba insha Allahu ƙarfe 8. Don haka mun ana buƙatar 'yan uwa su zo wannan wajen kafin 8 ya kasance cewa kowa ya dawo in Allah yadda. Kamar yadda ake gani, ɗalib makarantun da suka sami halarta ko suka samu yin karatu a wannan wuri, da kwai Madrasatul Fudiya Ɓatagarawa, da kwai kuma Madrasatul Tahrikul Islam, da kuma Madrasatul Azhara Gidan Kaji, da kwai Madrasatul Fudiya Sabo Ƙofa wadda za su gabatar da nasu in an jima insha Allahu ta'ala. Sai Madrasatul Hubbu Ahlul Baitir Rasul, sai da kwai Madrasatul Dinil Islam Unguwar Yari, sai Madrasatul Nafsin Nabi Unwala, Madrasatul Ansarul Mahadi Sabo Unguwa, Madrasatul Baharul Fatimiya Ƙofar Ƙaura, sai Shabbabul Mahadi su ma Sabo Unguwa, Sai Madrasatul Tajdidul Islam Gidan Waya. Madrasatul Tarbiyatul Islam Yar Shanya. Madrasatul Shababu Hubbu Ahlul Baiti Ƙofar Ƙaura. Sai Madrasatul Fudiya Islamiyya Majan Gobir. Madrasatul Irshadu Subiyan Dutsen Amare. Madrasatul Imam Mahadi Imam Hassan Al-Askari Barhin. Madrasatul Tarbiyatul Islam Mannar Kadabo. Sai Madrasatul Dariqul Huda Masanawa. Insha Allah waɗannan makarantu da suka yi wanda suka zo suka gabatar da wannan karatu, muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya ƙara hazaƙa da dukkan ɗalibai da malamai, Allah kuma ya ƙara juriya, ya yassara abin da za a yi hidimar maulidi a yi a ƙare lafiya. Insha Allah ta'ala, kamar yadda ake gani, ba tare da na ƙara jan lokaci ba, zan gabatar da wakilin ko kuma in ce shugaban kwamitin da ke jagorantar maulidi na wannan yanki, wato Malam Yakub Idris, domin ya gabatar da su malam domin su yi jawabin katama insha Allah. Akarmakallahu, bismillah.
اللهم صل على محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Yake lokaci na tafiya, kamar yadda aka gani makarantu sun ba da gudunmuwa, kuma in an jima za a ɗora. Lokacin farawa ne ƙarfe 8 ɗin, ba lokacin halarta ba. Kuma kamar yadda aka faɗa, akwai gagarumin majalisin mawaƙa na wannan buɗe maulidi da ake yi a yau. Kuma kamar yadda aka gani cewa in an jima akwai paper presentation, gudunmuwa daga sariyu, kuma za a ga wane ne gwarzon wannan shekarar. Saboda haka insha Allah ina mai miƙa abin magana ga su malam domin yi mana jawabin rufewa. Malam Usman Dalhatu Karkarku, wakilin Malam Yakubu Yahaya, zai gabatar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akan makallahu taqaddam ma'a salawati ala Muhammad wa ali Muhammad.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيب قلوبنا، شفيع ذنوبنا، أبي القاسم المصطفى محمد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Al'umman musulmi masu sauraron mu na kusa da na nesa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. To alhamdulillahi, wannan dai kamar shine taro na shirin buɗe maulidin manzon rahama sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam na wannan shekara ɗin. Dama an saba yi, wannan ma kamar na sauran shekaru ne. Dama mukan gabatar da ɗalibanmu na makarantunmu na ainihin wato islamiyu da fodiyoyi na firamare. To kuma mukan gabatar da karatuttukan da suke yi domin ainihin wato ƙarfafarsu da ƙarfafan iyayen yara da al'umma baki ɗaya. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya ce mana mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu mazansu da matansu akan ɗabi'u da halaye guda uku. Na farko, karatun Alƙur'ani. Na biyu, son manzon Allah. Na uku, son iyalan gidan manzon Allah. To ku abin da muka gani kenan daga waɗannan yaran. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya yi musu albarka. Muna fatan Allah ta'ala kuma ya rayan mana da su, ya fitan mana da haziƙan malamai da kuma sufaye da ainihin wato waliyan Allah Maɗaukakin Sarki. Wanda kuma suke karatu har da karatun boko, to muna fatan su ma Allah Maɗaukakin Sarki ya fitan mana da haziƙan malamai, haziƙan ma'aikata, haziƙan ma'aikata masu gaskiya, masu amana, a madadin waɗanda muke da su na wannan zamanin, maha'inta, mayaudara. Allah ta'ala ka taimake mu baki ɗaya. Kuma wannan abin da za a yi kuma kenan, an buɗe daman maulidi kenan baki ɗaya.
Kuma abin da aka saba tallafa ma Maulidin Manzon Allah na abubuwan maulidi, abubuwan farin ciki, tun daga ainihin wato abin da ya shafi sabulun wanki ne, sabulun wanka ne, biskit ne, halawa ne, turarurruka ne, kai hatta kuɗaɗe, duk abin da aka saba bayarwa ana kira ga masu hali su bayar. Kuma hanyar da aka saba bayarwa ɗin ita ce har yanzu, inda aka saba kaiwa nan ne har yanzu, abin da aka saba bayarwa kuma shine. Kuma za a yi wannan domin godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ganar da kai cewa wannan maulidi na Manzon Allah, Manzon Allah sun yana so ya nuna ya ga cewa 'yan al'ummansa suna taruwa domin nuna soyayya gare shi. Kowace rana, ranar maulidi, ranar soyayya ga Manzon Allah ne, amma tunda ba zai yi zama kullum kullum muna tarurruka akan haihuwar Manzon Allah, sai muka keɓance wannan farin ciki ɗin da nuna jin daɗi da wannan watan da aka haife shi. Wannan watan Rabiul Awwal shine watan da aka haifi Manzon Rahama sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ga waɗanda suka riƙe 12 fanima, ga waɗanda suka riƙe 17 ga watansa fanima. Menene abin lura shine a cikin wannan watan Rabiul Awwal aka haife shi. To da ka farin ciki a wannan wata ɗin ainihin ka iya cewa yana daga cikin girmama Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sannan kuma yana daga cikin nuna soyayya ga Manzon Rahama sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Kan haka ne muke taruwa yamu yamu da iyayenmu da 'ya'yanmu da jikokinmu da malamanmu da ɗalibanmu da kowa da kowa domin nuna wannan murna ɗin. Muna kira ga al'umman musulmi waɗanda ba su fahimta ba, muna fatan su fahimta, wanda suke kallon mu daga nesa su shigo cikinmu su ga menene muke yi, maimakon su koma gefe guda can su riƙa jin cewa ai ga abin da ake, ai ga abin da ake yi. Sannan kuma masu cewa wata bidi'a ake yi, ana buga ganguna, ana buga kaza, ana buga kaza, wannan ba ya da bambanci da ainihin wato lokacin da Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi hijira daga Makka ya koma Madina, an tarbe shi tarba ta farin ciki da jin daɗi da annashuwa. Sun yi amfani da kayan kaɗe-kaɗe, da kayan bushe-bushe, da kayan waƙe-waƙe, da kayan nuna farin ciki irin na wancan zamanin. Saboda haka idan muka yi amfani da kayan kiɗa da kayan waƙa da kayan busa na wannan zamanin, to ban ga wata hidima, ban ga wata bidi'a a ciki ba. Wannan kuma ya yi daidai tun da Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai hana ba, bai ce kar a yi ba, kuma har ya bar duniya ainihin wato ana irin wa'annan munasabobi na ainihin wato murna da farin ciki akan abubuwa daban-daban, bai ce ya hana ba. Saboda haka muna fatan cewa waɗanda tunanin bid'a suke gani ya hana su, to su ƙara bincikar kiɗa da waƙa. Yana nan malamai sun yi rubutu a cikin littattafai, daga ciki akwai wani littafi wanda ake ce masa Alhalal wal Haram. Yana nan, ka bincika ka gani, za ka iya gane da fahimtar kiɗa da waƙa mai matsayinsa. Sannan haka nan kana iya duba wani littafi yana nan wanda Shehu Usman ya rubuta, wanda ya ce masa Ihya'u, menene sunansa? Na'am, Ihya'u Sunna wa Ikhmadul Bid'ati. Ihya'u Sunna wa Ikhmadul Bid'ati, rayar da sunna da kuma ainihin wato tumbuke ko kawar da bidi'o'i. Duba ka gani, za ka ga babi menene halascin kiɗa da waƙa da sauransu, da ba abin da ake yi da kuma abin da ma ke faruwa, domin ya samu zamaninsa, zamanin al'ummansa suna kaɗe-kaɗe, suna raye-raye, to ya yi filla-filla da waɗannan hukumce-hukumcen. Muna fatan ga waɗanda suke kallon cewa wannan wata bidi'a ce, to su duba wannan littafi ɗin da ma sauran littafan da suka yi magana akan Maulidin Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam dangane da irin waɗannan abubuwan da muke. Muna fatan mutum idan zai yi wani abu, to ya duba halascinsa ko rashin halascinsa, ya zama yana magana bisa shari'a, bisa addini, bisa abin da ya dace. Kar ya zo ya ta maganganu, sai daga baya sai a ce masa, ai alga tawalan wuri kaza da kace kaza, ai kaza kaza ne, wuri kaza da kace kaza, ai ga tawalan kaza kaza ne. Ire-iren wa'annan abubuwan ya kamata yanzu lokaci yayi da malamai za su yi muraji'an iliminsu, A fannoni daban-daban, kada ya zama ainihin abin da aka sani a da a ɗauka haka ne. Wala Allah wannan abin da ka gani a ruwaya, yanzu ilimi ya bayyanar da wannan ruwaya ɗin daidai ne ko ba daidai ba ne, gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, hadisin nan wani irin hadisi ne ka riƙe, domin yanzu ilimin zamani yanzu ya fito da abubuwa daban-daban da ƙarin haske da ƙarin bayanai da yawan gaske. Muna fatan malamai kafin su yi soke-soke, to su koma ma iliminsu da ma ilimin waninsu, domin da ilimin waninka za ka ƙaru da iliminka. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana jagora, ya yi mana irshadi, ya ƙara ma malaminmu, jagoranmu, Malam Zakzaky hafizahullah, ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa kariya, ya ƙara kange shi daga miyagun miyagun mutane da sauran dai maƙiya. Abin da ya sanya a gaba, Allah Ta'ala ka sanya Allah Ta'ala a cimma nasara da dacewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da fatan Allah Madaukakin Sarki ya taimake mu. Sannan kamar yadda su malam suka yi sanarwa, za a ci gaba. Abinda ake so ya kasance cewa da Allah ƴan uwa, ƙarfe 8 kowa na nan, 8 ɗin insha Allah Ta'ala za a fara program, ba 8 za a dawo ba. Sannan ana kira ga ɗalibai da Allah ba gida za a koma a je a yi kwance ba, saboda ana paper presentation za a ga cewa duk, okay. In aka ga sai ga duk ɗalibai sun tafi gida, wurin ya zama ramai-ramai. To amma abin da ke